Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Manufa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a sanyaye ya sauko na bishi da kallo yayin da yake ƙarasowa cikin falon. Da ido ya mana alama kan na taso na miƙe ya fige hannuna da ƙarfi ya fara jana muka fice daga cikin falon. Sai da muka isa tsakiyar falon makana ya saki hannuna ya zube a kan kujerar zaman mutum uku. Dafa da goshinsa. Na tsuguna a gaban kujerar tare da ɗaura hannuna a kan hannunsa da yake bisa goshinsa. Ka kwantar da hankalinka ka ji? Sai da na cire tsammani da samun amsa daga gare shi kana ya furta. Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba matuƙar Amma tana fushi da ni. Ba zan taɓa samun nutsuwa ba. Na zame daga tsugunnan da na yi a kan ƙafafuna na yi zaman dirshan a kan kafet ɗin. Ai baka aikata wani abin da zai sanya ta yi fushi da kai ba. Sai da ya ɗaura ɗayan hannun shi a saman nawa kafin ya ce na aikata mana. Na aikata mana. Ba ki ga yadda ta bar cikin falon a fusace ba? Na gani, amma idan akwai wanda ya dace ya shiga wannan yanayin to Al'amin ne. Domin da bai tsoma baki a maganar da bai shafe shi ba, da duk hakan bai afku ba. Hamma Abdul, ya kamata ka daina ɗaura wa kanka laifi akan komai. Ina iya jiyo sautin ajiyar zuciyar da ya sauke yana matse hannunsa da ke ƙasan nashi. Bai ce da ni komai ba ya saki hannuna ya tashi ya zauna yana matse hannayensa. Da ya haɗe waje guda yayin da yake miƙewa ya nufi ɗakin shi. Na yi saurin dakatar da shi da faɗin wajen aikin fa. Babu inda zan iya fita matuƙar Amma tana fushi da ni. Ko na je ba zan iya taɓuka komai ba. Yana gama faɗin haka ya shige ɗakinsa na bi bayansa da kallo. Raina cike tab da tsantsar mamaki. Ni dai ban ga laifin da ya aikata da za ta ɗau fushi da shi ba, asali ma Al'amin shi ne mai laifin ba shi ba. Take zuciyata ta fara harbawa da ƙarfi. Ina soyayyar da kowa yake faɗa cewar Amma tana yi masa. Anya akwai uwar da za ta yi wa ɗan da ta haifa irin hakan kuwa? Tsam na miƙe a ƙoƙarin ƙaryata hasashen zuciyata mai munin gaske. Ranar wuni ne ina lallashinsa da bashi baki ko da muka je cin abincin rana. Amma bata fito ba haka nan ma da dare. Haka muka ci babu ita sai ƙarfe 11 dare ya shigo ɗakina. Dan tunda muka gama cin abincin ya ce da ni na je na kwanta, zai jira fitowar Amma. Washe gari ma sai da ya makara wajen fita aiki tun yana bani tausayi har lamarin ya koma bani haushi. Kwana biyun nan gaba ɗaya kaɗaici ya dame ni idan ya fita ya bar ni ban yi komai ba. Har ya dawo daga yin kallo sai danna wayar da wani lokacin ma mancewa nake yi da ita. A ranar da ya dawo bai shigo ba sai da lokacin cin abinci na fito. Na tarar da shi zaune a tsakiyar wasu yara biyu duk maza sai surutu suke zuba mishi. Na yi wa Amma sannu ta amsa mini ba tare da ta ko kalli inda nake ba. Afuwan, kin ga ban shigo ko ba ko? Ban ce da shi komai ba ya ci gaba da waɗannan 'ya'yan Alawiyan ne za su ci gaba da zama a nan zuwa wani lokaci. Murmushin dole na ƙaƙalo na dasa a fuskata muka ci abinci muka gama. Na yi mamakin ganin yadda Amma ta sake tana tambayar yaran irin zamantakewar da mahaifinsu yake yi da sabuwar amaryar da ya yi. Yaran da babban cikinsu bai wuce shekara 6 ba sai fayyace mata zancen yake yi. Ba su yi wani dogon hira ba ta sallame mu muka yi mata sai da safe har mun yi shirin kwanciya ina zaune a gefensa. Yana latsa laptop ɗin da ke gabansa ya ce, ina son yara a rayuwata sosai. Na yi takaitaccen murmushi, ai yara abin so ne, daman kana da na 'yan uwa kafin Allah ya baka naka. Ai su ba ni da cikakken iko a kansu tunda ba mahaifinsu ba ne ɗan uwana. Na jinjina kaina cike da gamsuwa da maganarsa kafin na ce ni kuwa me yasa Anty Alawiya ba za ta yi haƙuri ta mance komai ta koma gidan uban 'ya'yanta ba. Sai da ya ajiye laptop ɗin akan durowar da ke gefen gadon, kana ya furta. Matsalar ba daga gare ta ba ne domin ita ma tana son komawar idan kin lura. Sai dai Amma ce ba za ta bari ba. A cewarta, ‘yarta ba za ta zauna da kishiya ba. Na furzar da iska daga baki na haɗi da faɗin kana yi wa Amma dukkanin biyayyar da kowane ɗa nagari zai yi wa mahaifiyarsa kuma ita ma na san tana alfahari da hakan.
Amma fa akwai gaɓar da ya dace kana nusar da ita ko kuma kuna jawo hankalinta. Yanzu ko rabuwa suka yi, tana da yaƙinin cewar za ta samu marar mata wanda zai aure ta kuma ya zauna da ita ita kaɗai. Jim ya yi kamar mai nazari, sai can ya ce, haka ne, lokuta da yawa ina son aikata hakan amma ba na iyawa, ban san me yasa ba. Hannuna na ɗaura a saman nasa ina murzawa a hankali. Sai ta lokacin da nake cikin nishaɗi za ka yi. Sai lokacin da take cikin nishaɗi za ka yi, sai ka yi mata zancen cikin kwantar da kai. Tsarki ya tabbata da sarkin da ya sanya mace ta gari ta zama silar samun nutsuwar mijinta. Ya furta yana shafa goshina da ya gashi ya kwanta luf-luf. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, lokaci yana juyawa, kwanakinmu yana daɗa ƙarewa. Kullum muna ƙara kusantar mutuwa ba tare da mun farga ba. Balle mu yi tanadin guzuri. Har na cika wata 8 cur ban taɓa yin ɓatan wata ba. Adda Abida lokacin cikinta har ya fito yi mata ɗas. Adda Azima kuwa tuni ta kuma yin ɓarin da har yanzu Allah bai ba ta wani rabon ba. Kullum sabon lamari Amma take fitowa da shi a cikin kwanakin nan. Komai Abdulhamid ya baya yi mata gwaninta. Ta maida shi tamkar ba wata biyayyar da yake yi mata. Kullum ninkuwa yake yi kamar zai mata sujjada. Dukiyarsu kuwa baya zarar ko sule ba tare da sun tuhume shi dalilin fitar kuɗin ba. Tausayinsa ya mamaye mini raina, musamman da Amma ta bijiro da zancen dole ya ƙaro aure, tunda ni ba zan iya haifo masa 'ya'ya ba. Kwance nake a falo, na yi zurfi sosai cikin duniyar tunanin da na faɗa. Na ji tsayuwar mutum a kaina, da sauri na tashi. Na zabura ina murtsuke idona don tabbatar da abin da idanuna suka gane mini. Anty Azima, Adda Abida da kuma Abasiya. Na rungume su tsam a jikina, tsabar murna na ma rasa inda zan sa su. Na kawo musu ruwa da lemo na dire musu a gabansu, sannan muka hau gaisawar yaushe rabo. Amarya ba kya laifi ko kin gashi ɗan masu gida. Abasiya ta faɗa cikin sigar zolaya, na wurga mata fulan da ke kan kujerar. Ita ma ta dawo mini da shi. Adda Azima ta yi saurin faɗin, ke, ki rufa mana asiri kar ki mata asara. Asarar me? Ɗan da ke cikinta mana. Kunya ya tursasa mini yin ƙasa da kaina, ni kam Adda ba ni da komai. Dariya kawai ta da ke alamta mini cewar bata gamsu da zancen nawa ba. Ina Hamma Ahmad da Anwar fa? Na furta a ƙoƙarin kawar musu da zancen, duk suka yi shiru, sai Adda Abida ce ta amsa mini da faɗin. Hamma Ahmad yana nan, Anwar kuwa ya tafi can Jigawa wajen Goggo. Na ɗago kaina ina kallon ta, yaushe ya tafi? Aƙalla zai yi wata guda. Haba Adnan, haba Adda. Shi ne babu wanda ya gaya mani, kuma fa muna waya da su Baffa da su Dada amma duk ba su faɗa mini ba. Na ƙara zancen muryata tana rawa, tafiya ce ta zo a gaggauce shi yasa, amma ai zai na zuwa gida. Duk sai na ji yanayina ya sauya, ban ƙara fahimtar hirar da suke yi ba har sai lokacin da Adda Azima ta ce Abasiya ta tashi ta taya ni ɗaura girki ga mijina. Na san ta faɗa haka ne don fitar da ni daga yanayin da na faɗa. Jikina a sanyaye na ce ba na yin girki, daga sashen mahaifiyarsa ake kawowa. Ban gane ba kya yin girki ba. Kina nufin har yanzu ba kya girka wa mijinki abincin da zai ci? Sai an girka an ba ku? Cap ɗijan. Lallai Aishatu ba ki da lissafi. Furucin Adda Abida kenan a zafafa tamkar za ta kai mani bugu. Na sassauta muryata na ce tsarin su ne haka, kuma shi ma bai taɓa ƙorafi akan hakan ba. Ta yi saurin tare numfashina. Daman ta yaya zai miki ƙorafi tunda ya gano cewar ke shashasha ce, ba ki san inda yake miki ciwo ba. Ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa. Kina nan kina zaune sake da baki za a ƙwace miki miji a banza a wofi. Tun wuri ki san inda dare ya miki. Ki ƙwace mijinki a hannunki. Yo ni Allah na tuba akwai wacce ta isa ta yi min haka ne? Ai dama tun lokacin da ya ce gida ɗaya zai haɗa ku da mahaifiyarsa, na san cewar za a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Da hanzari Adda Azima ta kwaɓe ta, ke Abida ya isa haka. Yanzu idan wani ya ji fa me kike tunanin zai faru? Ai sai a ce mun zo har gidanta muna zuga ta. Don Allah mu bi komai a sannu. Adda Azima, ai abin ne da ciwo. Wallahi tun wuri kafin abin ya yi nisa ki yi wa tufkar hanci. Bijirewa za ki yi, ki nuna kina son a danƙa miki ragamar girkin mijinki. Idan kuwa ta ƙi sai ki yi gaban kanki. Jijjiga kanta kawai Adda Azima ta yi, mun wuni tare da su. Sai da muka yi sallah na shigar da su sashen Amma suka gaisa.
Ta sanya Asabe ta biyo mu da abinci da abin sha. Tun da suka tafi nake bitar zantukan Adda Abida a cikin kwanyata. Tabbas, ni ma ina son na ga ina girkawa mijina abin da zai ci da hannuna da kuma amfani da basirata. Ƙaruwar ajiyar zuciyar da na sauke tunawa da ne duk tsawon zamana a cikin gidan, har yanzu ban san abincin da ya fi so ko kuma abin shan da ya fi burge shi ba. Banko ƙofa da shigowar 'ya'yan Anty Alawiya shi ya yi nasarar dawo da ni hayyacina daga tunanin da na yi nutso a cikin shi. Kai tsaye suka wuce ɗakinsa suna leƙawa, fuskata tamau kamar hadirin gabas na ce, "Lafiya? Me kuke nema haka?" Cike da tsiwa babban Ansar ya furta. Amma ce ta ce mu zo mu duba mata ko Uncle Abdul ya dawo. Na taɓe baki, to tunda kun ga baya nan ai sai ku koma ku sanar da ita abin da idanunku ya gane muku ko? Ina dasa aya na miƙe fu na shige ɗakina cikin ƙunar zuci. Dole sai na shafa wa idanuna toka na koya mai da martani akan komai. Da an ce mini kule na ce cas. Sai da na sallar magrib sannan na ɗaga wayata na kira mijina. Kai tsaye na furta, "Me kake buƙatar ci yau?" Da mamaki cike fal da furucinsa ya ce, "Duk abin da kika tanadar min." Na yi murmushin jin daɗi, to shi kenan, Allah ya dawo mini da kai lafiya. Amin ya Allah. Da haka muka yi sallama na fito na nufi sashin Amma, babu kowa a falon sai kayan na'urar sanyaya waje. Da haka kai na tsaye na wuce kicin na tarar da Asabe. Ta kammala komai tana gyara wajen. Sannu ne mata ina ɗaurawa da Baba Asabe, girki nake so na ɗaura, ko za ki taimaka ki nuna mini yadda zan yi amfani da komai. Sakeketa tana bina da idanu da alama mamakin furicina ne ya hana ta motsawa. Na ƙara ware idanuna a kanta ina maimaitawa a karo na biyu. Uwar gijiyata ta riga da ta faɗi abin da za a girka, kuma har na kammala. Dokar gidan nan ne idan aka sauke sanwa ba a kuma ɗaura wani. Ko a jikina wai an mintsini kakkaura. Na taho zuwa tsakiyar kicin ɗin na fara buɗe durowoyin ina dubawa. Mijina ne yake buƙata, kin ga ko ita Amman ba za ta so na saɓa wa umarnin shi ba. Dambu nake so na yi, akwai zogale? Akwai, jiya an kawo. Madalla, yana ina? Na fara aikin da wuri, ta nuna mani inda yake na ɗauro. Na farko na fara figewa kafin wani lokaci na gama haɗa komai na haɗin dambu. Ta kunna mani gas ɗin kasancewar ban iya amfani da shi ba, na ɗaura cikin wata tukunya da aka yi ta musamman don turara dambu. Sai da na tabbatar komai ya kammala na ce, don Allah ki dinga kula mini da shi, zan je na yi wanka. To ai ko don wannan daddaɗan ƙamshin da yake tashi ma ba zan so na yi nisa da shi ba. Murmushi kawai ne na fice na koma sashina, ina jin wani farin ciki na musamman na mamaye mini raina. A gurguje na yi wanka na ɗauro alwala na gabatar da sallah na shirya cikin doguwar rigar atamfa mai kalar sararin samaniya. Na kashe ɗauri tare da feshe jikina da turare. A wajen ajiye motoci na ga motarsa da hakan yake bani tabbacin cewar ya dawo. Tun kafin na ƙarasa shiga falon nake jin yadda suke hirarsu cikin raha da son juna. Na yi musu sannu sannan na zauna ina ankare da wani kallon da Al'amin ya bi ni da shi ta gefen ido yana cire leɓe. Sam na ƙi yarda mu haɗa ido da Abdulhamid duk ƙoƙarin da yake yi. Asabe ta yi sallama tare da jere mana kulolin abincin a gabanmu. Da ido ta yi mani nuni da kular da girki na yake cikinsa. Na ɗaga mata kai alamar na gane. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.